Muna kamar wannan harin da aka kai, da sojoji suka kai Zaria, lallai sun yi sanadiyar rasa abokin zamana, kuma ko in ce mai gidana da kuma 'yata, mai gidana Alhaji Shafi'u da kuma 'yata Nusaiba Shafi'u. So ina fatan Allah Ta'ala ya karɓi shahadansu, kuma Allah ya gaggauta ɗaukar mana fansar jininsu da azzalumai suka sheƙa. Allah Ta'ala ya ba jagoranmu lafiya, ya kuma gaggauta ƙwato mana su daga hannun wannan azzalumai. Allah Ta'ala ya bi mana haƙƙinmu da gaggawa.
Wata ko abinda in na tuna nakan ji kaman zan yi kuka sosai. Lallai zan iya tunawa akwai lokacin da ana gobe za a yi cikon shekara ɗaya na kisan Said Ahmad a Zaria. So ta lokacin ta tafi, mu muna Zaria ne da mu da shi abbanta. So ita kuma sai ta taho, ina jin ta taho ne da yamma kuma ta kai dare sosai. Wanda a lokacin ya dinga yake cewa mu mu je mu taro ta. Sai lokacin ma in ta kira waya sai dai ya bani ni mai magana da ita. Yake cewa ka tambaye ta tana ina ne. To haka dai muka mun ta magana da ita a wannan lokacin. Har lokacin da ta zo ta ce ga ta ta sauka a wani wuri. Muka taro da shi ya ce ba zai zo ne ba, mu je da ni da Abubakar mu taho da ita. Sai kuma ya ce dai mu je kawai. Lokacin da yake ana ruwan sama ne. Sai ya ce mu je a motansa. Sai muka fita, muna zuwa muka sauka muka ɗauko kayanta. Ta hau mota. To a lokacin farko da ta hau motan sai take cewa Abba, Abba ka yi haƙuri. Na san baka ji daɗi ba amma ka yi haƙuri. To in na tuno wannan ina jin zafinta sosai a raina. Nusaiba tana da abubuwan faɗa da yawa wanda rashin ta gaskiya ya kawo gap a cikin a gibi a cikin al'amura ɗin. Sai dai Allah Ta'ala ya karɓe su a matsayin shuhada, ya sada su da Imam Hussein alaihi salam.
Tana ba da gudunmawa sosai Nusaiba, saboda tana da ƙoƙari wajen taimakawa addinin Allah. Duk wani abu da ka sani ya taso na addini, to tana ƙoƙari sosai ta ga ta aikata shi. Duk ma yanda za ta yi, ta yi ƙoƙari ta sa dukiyanta da jikinta, tana ƙoƙari, saboda za ka ga tana yin wasu abubuwa wanda za ta samu kamar sana'an da za ta samu ta taimaka ma addinin Allah. Duk yawanci za ka ga abin da za ta yi, za ta ce kaza zan yi da shi, infaƙi kaza kuma zan yi kaza. Don daga ƙarshe ma duk wani cake da za a yi ma na su birthday ɗin su Sayyid Ahmad Hamid Mahmud, duk yawanci ita ne take yin sa. Kawai don ta ba mu addini gudunmawa. Kuma da ƙarfinta take yi da kuma kuɗinta, ita za ta siya ta aikata ta yi. Kuma za ka ga idan lokaci bayan lokaci sukan tattaru su matasan nan. Har yau ma suna yin wannan tunda ta riga ta ɗora su a kai. Sukan tattaru maza da mata su zauna su tattauna kan meye za su yi wanda za su ci gabantar da addinin Allah. Meye za su yi wanda za su taimaki addinin Allah. To har yanzu wannan ta riga ta ɗora su akan hanya kuma suna yi har yanzu. Wanda ita ne silan wannan abu.
Gaskiya in na tuna akwai abin da nake tuna saboda tana da barkwanci, tana da wasa da dariya. Kuma ka tuna in na tuna ta bata nan sai in ji ina mami kuka.
Ina alfahari da su sosai in na tuna akan abin da suka tafi. Sun tafi ne akan hanya madaidaiciya, hanyar Allah wanda ba kowa yake samun wannan matsayin ba. To in na tuna ina jin daɗi sosai. Amma in na tuna rashin su saboda wasu abubuwan da ke tsakaninmu da su, to ina jin damuwa sosai. Amma alhamdulillah tunda dai akan hanyar Allah suka tafi, sun yi shahada ne insha Allah.